Duk abin da ka yi, ka yi wa kanka ne. Idan ka yi alheri, ka yi wa kanka ne. Idan ka taimaki wani, ba ka taimake shi ba ne, ka taimaki kanka. Saboda taimakon yana dawowa gunka ne. In ka yi alheri wa wani, alherin yana dawowa gunka ne. Idan ka yi sharri wa wani, sharrin ko ba jima ko ba daɗe zai dawo gunka. Haka ma idan ka yi hassada. Idan kai mahassadi ne, kana hassada wa wani, you understand? Kana cinye aikinka ne, you understand? Kuma haka za ka zauna a inda kake, ba za ka ci gaba ba. Duk mai hassada za ka gani inda yake ne baya ci gaba. Duk mutumin da kuma yake wishing ɗin wani alheri, wanda yake fatan alheri wa wani, sai ka ga kuma yana ci gaba, alheri yana binsa. So duk abin da ka yi ne kana yi wa kanka ne. You understand? Duk abin da ka yi kuma za ka gan shi. You understand? Ya kamata ka san wannan, very, very important. Amma mutane da yawa ba su gane ba. Ko mugunta aka haɗa da kai don a yi wa wani, ko ba jima ko ba daɗe, kai ma za a yi maka. You understand? Duk abin da ka yi za a yi maka. Law of karma ne. Ba ka isa ba, you understand? Ba ka same shi ba. You understand? Police ne ya kama ka ya ɗaure ka, dole ya tsaya a gun saboda yana tunanin in ya bar gun shi ma abincin shi ya rasa. So duk abin da kake yi, duk abin da ka yi za a yi maka. You understand? Duk abin da ka yi za a yi maka. Wannan abun haka yake a rubuce. Ka yi alheri ko ka gina wayansu, ba ka yi musu ba ne, ka yi wa kanka ne. Ka lura, duk mutumin da yake alheri, wanda yake alheri, wanda yake alheri wa mutane, ran da ya shiga cikin matsala, su mutane ne suke zuwa su tsaya mishi su taimake shi. Su suna tuna irin alherin da ya musu kuma baya shiga cikin fitina. Saboda me? Mutane suna tuna alherin da ya yi. Duk mutumin da yake sharri, mugu, wanda yake zaluntar mutane, wanda baya alheri, you understand? Lokacin da ya shiga cikin matsala, za ka ga kowa yana dariya, kowa yana murna, kowa yana guje mishi kuma ba a taimakon shi. Sharrin da ya yi ne ya bi shi. So ya kamata ka san wannan, very, very important. In za ka gina alheri, ka gina ramin alheri ba ramin mugunta ba. Kar ka yadda a haɗa baki da kai a yi mugunta wa wani. Kar ka yadda a haɗa baki da kai a yi munafurcin ɗin wani. Kar ka yadda a haɗa baki da kai a yi sharri wa wani. Kar ka yadda cikin layin mutanen nan. Idan ba za ka faɗi alheri ba, ka yi shiru. Idan ba za ka yi alheri wa mutum ba, ka yi shiru. You understand? Kar ka zama cikin mugu. Kar ka yarda da wannan. Kar ka yi hassada. Ka yi rayuwanka yanda ya kamata. You understand? Allah zai taimake ka. Kuma za ka ga rayuwanka yana tafiya daidai yanda kake son shi. Cikin fara'a, cikin kwanciyar hankali. In zuciyanka yana da kyau, za ka ga komai naka yana tafiya daidai. Allah ya taimake mu. Allah sa mu dace. Da Allah duk wanda ya kalli videos ɗin nan ya je ƙasan hotona zai ga YouTube ɗina, ya je ya danna min subscribing. Wanda ya yi subscribing kuma ba sai ya yi ba. In sha Allah ina son 100,000 subscribers a YouTube ɗina. Allah sa mu dace.